Da ya mace duka bayan Rabu ne. Ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, rayuwa. Ɗa namiji, ah, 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 ah. Ɗa namiji da ya mace duka baiwar Rabu ce. Ɗa namiji, ya mace, wanda ka samu kai godiya.
Ai wato ina gaya miki, samun mace irin ki wacce ta iya girki a wani lokacin, Allah zai an tuna.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya, ko dai gatse kake min saboda kaga ban iya sha ba.
Haba Aisha, haba Aisha, ai yabon gwani ya zama dole. Wajibi na ne in yabe ki kuma in yabi abin da kika iya.
To na ji daɗi, na gode.
Na an doyi wa mana.
To, Alhaji. Wai ya maganar mu na jiya ne? Gashi kuma yanzu baka bani amsa ba, kuma yanzu gashi ka shirya za ka tafi. Buris fa da magana shi zai iya jefa ni cikin wani irin hali.
Aisha, har yanzu babu wani hukunci da na yanke akan wannan magana ta. Amma na da buƙatar ki ɗan ƙara min lokaci in yi nazari a kai. Ba magana ce da zan tsaya in yanke hukunci da gaggawa ba tare da na yi
Ni gaskiya wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya. A ce duk mutumin da zai zo gurinka ba zai zo maka da kyakkyawar aniya ba? Gaskiya wannan rayuwar mun nan ya canja. Allah dai ya tsare mu da sharrin zamani.
To amin ya rabbi. Amma abin da nake so da ke shine ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Abin da zan ce miki shine ki ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah zai fito miki da miji nagari. Mai tsoron Allah wanda kuma ya san mutuncin ƴa mace. Ai Allah ya fi jarabtan bawa akan abin da yake so, mafita ita ce addu'a a gare sa.
Gaskiya haka ne, ni ko na gode da wannan addu'ar da kika min.
Sannan kuma ina nan ina miki tanadin wani babban albishir. Amma ba zan faɗa miki ba sai na gama kammala komai da komai zan sanar da ke komai.
Wannan wani irin albishir ne haka? Sannan kuma wannan wani irin tane da kike mun? Ya kamata ki gaggauta sanar da ni ko zuciyata ta samu natsuwa akan wannan kudirin.
A a a a mm, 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 mm. Ki kwantar da hankalinki, da zarar na gama kammala komai zan sanar da ke.
Ba matsala, Allah ya nuna mana lokaci. Na gode.
Amin ya Allah. Maganar ki gaskiya ne ƙawata. Ni kaina na san mijina ya yi fice. Saboda a yanzu ba za a iya samun kamar mijina ba. Zan baki labarinsa. Amma ina son roƙe ki wata alfarma ɗaya. Idan na baki, ke ma za ki amince min da abin da zan tambaye ki.
Insha Allah na miki alƙawarin duk wata alfarma da kike so a wajena ni zan miki. Saboda kin fi ƙarfin komai a wajena don kin min abin da ba zan taɓa manta a rayuwata ba.
Haɗuwanmu da mijina, wato Alhaji Muttaka.
Wato.
Gode, sarauniyar mata.
To akan batun nan dai da muka yi da kai, na je na samu iyayena sun bani ƙwarin gwiwa 100% a kai.
Amma na ji daɗin wannan bayani naki, kuma na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar min ke a matsayin masoyiya ko mata a gare ni nan gaba in Allah ya yarda. Kuma hakika na yi farin ciki. Ni ai a yanzu zan yi gaggawan zuwa ne in ci gaba da shirye-shirye domin manya su shigo cikin al'amarin don su zo gidanku a tattauna.
Alhaji kenan. Ai bai kamata mu gaggawa akan wannan abin ba. Kamata ya mu bi shi a sannu a sannu. Na riga na zaɓe ka a matsayin miji. Babu wani abu da zai hana insha Allah in kuma me duka ya su.
Wato Aisha, a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani. Ni kuma a yanzu a halin da ake ciki ba zan yadda in yi sakaci da kyakkyawar mace mai hankali kamar ki ta kubce a hannuna ba.
Hakika haka ne. Na san muhimmancin alƙawari, sannan na san illan sakaci da shi. Amma insha Allahu na riƙe maka alƙawari, ba zan taɓa watsi da shi ba.
Na ji daɗin kalamanki kuma na yarda duk abin da yake fitowa daga bakinki gaskiya ne. Fata na Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana da za mu yi aure ni da ke a matsayin mata da miji.
Amin ya Allah. Wai da Allah ba za ka zo ba ne, ka san kai nake jira?
To jiyo bayan ki mana, ai ga na tsaye a bayan ki. Aisha, dan Allah ki haƙuri, na san ranki ya ɓaci, wallahi gosulo ne da ƙyar na samu na fita. A hakan ma fa na zo na ajiye mota a bakin gate na tako da kafa wai dan dai in cika alƙawari.
Amma dai ka san tun ɗazun nake jiran ka ko? Na shirya. Ko dai ka samu wata tafi ne a hanya?
Haba Aisha, me yasa kike faɗan irin wannan magana? Na samu wata tafi ki kuma? A ina? Kin ga, dan Allah ki haƙuri. Wannan shine dalilin da yasa ne latti kuma ai gani na zo ai. Ni fa a rayuwa ba na son abin da zai bata miki rai. Ki haƙuri dan Allah masoyiyata.
To shikenan, na haƙura.
Ko ke fa? Duk gaggawan nan fa da nake fa, wai dai in zo ne mu yi shawara da ke kuma miki albishir. Duk wani shirye-shirye da yake gefe na ni fa a yanzu na gama. Yanzu abin da yake gefen ki nake so ki jero min jerin list. Ni kuma in ɗauki kuɗi in baki ke ma ki je a wuce gurin.
Na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Batun waƙa. Wani mawaƙi yake so ya mana waƙan auren mu? Akwai Nazifi, akwai su a ci mota, akwai su ɗan soja, akwai su Cash Money, akwai su tuna mana. Wa kika fi so a ciki? To, Aisha, da farko sai dai mu ce mu gode wa Allah ko mu ƙara gode wa Allah kasancewar ni'ima da ya mana yau muna zaman ma'aurata. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma riƙon amana da gaskiya a tsakaninmu. Dukkan wani zai zama mana matsala kuma a rayuwarmu ta aure da rayuwarmu ta duniya, Ubangiji Allah ya kawar da shi a gare mu.
Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa idan ka yi sallah raka'a biyu ka gode wa Allah bisa ni'imar da ya maka, kuma ka yi addu'a kamar haka. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Allah ka amsa mana ibadunmu. Da kuma ɗan abun kwaɗayi ne da ba a rasa ba. Bari mu ki ta yi. Bismillah. To, wai shi, wai in tambaya.
Amma ɗanka da amarya, da yanzu abin da aka tashi da ruwa ne. Masu kyau. Duniya sai ta gani kike nuna.
A, ke? Aisha? Wanki kuma da kanki? A, to bari in zo in taya.
A'a. Kaga. Kayan bacci fa nake wankewa fa.
Bari dai kika ikon Allah.
A to ai kuma na gama. A'a, ba sai ka saka ba, wallahi na riga na gama.
Saurara, saurara. Saurara Aisha. Menene amfanin zaman tare? Kina amarya? Duk aiki da zaki alƙawari ne tare za mu yi. Saboda haka ba nan.
Kun kwantar da hankalinka, ni na riga na gama.
To shikenan, me amfanin ka miki aikin to da aka yi? Yanzu bari ni in shiga kicin in shirya mana girki, ki shirya yau girki da zaki ci. Yau girki da zaki ci.
Kada ka cika mana gishiri da magi a cikin girkin.
To nan me ya kawo ki? Ya kamata ki san fa nan fa ba asibiti ba ne, ba sana ki nuna kin fi ni kwarewa akan allura. Nan gida ne kuma kicin ne, ni ma zan nuna kwazo na a kicin kuma in ciki ji daɗi.
Lallai kan, ni fa a ko ina gwana ce. Ai girkin ma kai kanka ka san na fi ka iya, saboda idan ka ci girki na babu abin da kake sai santi.
To ai daɗin ta ni biki taɓa yin girki na manta hulata ba, amma ni ko idan na yi sai kin manta ɗan kwalinki.
To shikenan naji. Duk ranar da na ƙara dafa abinci a cikin gidan nan ka ci kai santi, wallahi sai na yi rikodin na ajiye a cikin wayana, saboda ka daina mun musu, ka gane cewa a ko ina ni gwana ce.
To yanzu za ki zo ki karɓa ne ko za ki tafi ki bani yi aiki na?
A'a dai dafa. Dafa.
Shike. To ki je ma ya yake kika samu ido.
Zan dafa mana, zuba mu ga me za ka zuba a ciki tukun.
Yau to za a yi a gidan nan. Shi za ki rubuta. Ana tsaya ba gudu ake ba. Kin gan shi? Shi ya kama da wannan ko? Fito da wancan fito. Jiyo jiyo jiyo. Shi ne idan kika yi wannan kin gane? Sai mu zo mu haɗa da wannan.
Alhaji, gaskiya na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin ƙarfin gwiwan da kake bani akan karatuna.
To in ban da ki Aisha, idan ban miki ba wa zan wa? Bugu da ƙari kuma in taya ki da addu'ar fatan Ubangiji Allah ya baki ikon cin jarrabawa da kuka sa a gaba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amma a yanzu ma ai kamata ya ma ai mu je mu kwanta, tunda kin ga gobe samu ko za mu yi dukkan mu. Ke makaranta ne ofis. Ko kuma zan bari ki ci gaba, to ki ci gaba.
Ni ma na gaji.
Wato Aisha, ina taya ki murna, matuƙar murna, kasancewar samun sakamako mai kyau da kika yi a makaranta. Kin yi ƙoƙari matuƙa da kika cinye wannan jarabawa. Da wannan dalili ya tabbatar min cewa ni matata ba raguwa ba ce. Kuma da yardar Allah, da yardar Allah za ki samu goyon baya a gare ni 100%.
Babu abin da zan iya cewa iyaka in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Da ka bani ƙwarin gwiwa akan karatuna, musamman ma lokacin da zan yi exam. Haka nake ƙara yi wa Allah godiya da ya bani miji ficacce a cikin mazaje. Allah ya ji kan iyaye.
Amin, amin. Gaskiya na ji daɗi, kuma na yi murna, kuma na yi farin ciki. Da wannan dalili na ɗaukar kaina alƙawarin cewa idan Allah ya sa kika yi ƙoƙari kika ci jarabawa, ni ma akwai kyauta ta musamman da na tare da zan baki. Gata.
Alhaji, makullin mota ne fa.
Kuwa kullum mota na siya miki kasancewar jarabawa da kika lashe. Tana nan a waje, za ki iya fita ki gani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Gaskiya na gode, Alhaji.
Za ki iya fita ma ki ganta tana waje. Taki ce. Eh?
Wannan dalilin ne yasa ban taɓa ganin miji irin mijina ba. Ban taɓa ganin mai tsoron Allah irinsa ba. Yana da tausayi, kuma yana da amana, sannan ya san darajar ƴa mace. Hakika Binta, ba ni da wata ƙawan da muka shaƙu da ita. Binta, kin shiga raina, ina ƙaunarki. Shi isa kawai na yanke hukunci ki auri mijina.
Haba Aisha, kina cikin hayyacinki kuwa? Wannan wani irin magana kike faɗa wanda ba zai yiwu ba? Na aure mijinki ba. Gaskiya ki canja wannan kalma don bai da fasara mai ma'ana.
Haba Binta, kafa ki manta. Muna ƙaunar junanmu. Sannan kuma muna tausayin junanmu. Tunda muka taso a rayuwarmu. Har fa laƙabi ake min da mai suna 'yan biyu. Yanzu na yi aure. Ina jin daɗin rayuwata. Ina cikin kwanciyar hankali da mijina. Mijina yana sona. Ke kuma kina nan kina fuskantar ƙalubalen samari. Ya za a yi wannan abin ba zai ɓata min rai ba?
Gaskiya ba zan iya auren mijin babbar aminiyata ba. Dan idan na yi haka tamkar cin amana ce. Sai dai kawai ki taya ni addu'a Allah bani miji mai ƙaunata. Aisha, gaskiya ba zan iya yin amana da magananki ba. Ba zan iya auren mijinki ba. Idan na auri mijinki, tamkar na miki bitilci bisa abubuwan da kika min a rayuwata. Ki duba ba, ban da kowa, ban ni da komai. Kika karɓe ni hannu biyu, kika ajiye ni, kika mai da ni mutum. A ƙarshe na zo gidanki na zauna, in rasa ba abin da zan saka miki sai cin amana. Haba Aisha.
Ni kuma a wajena haka shi ne farin ciki. Alhaji, ka taimaka ka auri Binta. Saboda idan ka duba Binta ka gani, yarinya ce mai natsuwa, ga hankali kuma ga addini. Sannan ta bani gudunmawa da yawa a rayuwata tun muna secondary school, ban taɓa saka mata da wani abu ba. Taimaka min ka auri Binta.
Aisha, ni a tunanina sai nake kamar akwai hanyoyi da yawa, akwai hanyoyi da yawa da ya kamata ki sakanka mata, ba sai lallai ta wannan hanyar ni in aure ta ba.
Na sani. Amma roƙonka nake, dan Allah dan Annabi ka auri Binta. Saboda auren Binta ne kaɗai zai iya samun farin ciki da annashuwa a cikin rayuwata.
Saboda a duniya bata da wani buri da ya wuce yau a ce ta auren namiji na gari.
To Aisha, abin tambaya a nan shine, miji na gari ya ƙare ne a rayuwar mu ta yanzu? To shikenan. Yanzu ni na shirya ne zan fita gaskiya. Ki bari idan na dawo sai mu zauna ne magana ta fahimta. Amma dai ki bullo ta wata hanyar ba wannan ba gaskiya.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Ya isa. Assalamu alaikum. Binta. Na gajiya. A zauna. Na wannan son ne wata magana. Please. So. Binta, na san akwai maganar da kuka yi da Aisha ko? To alhamdulillah. Ni ba na ƙi amincewa da ƙudurin Aisha ba ne, sai don gudun ba na son ɓacin ranta. Ba na son abin da zai sa zuciyarta ta ɓaci. Ba na son abin da zai jawo kai komo a tsakaninku ne, shi ne kawai ne abin dubawa na.
Auren Binta ne kaɗai farin ciki a waje. Ina roƙonka da ka tursasa zuciyarka ka taimaka min ka auri Binta, saboda hakan ne kaɗai farin ciki a wajena.
To shi kenan. Na amince. Na yadda zan auri Binta. Fata na Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan gida.
Amin ya Allah, na gode.
Ya Allah, ya Allah, kai ne Allah, ya Allah, ina roƙonka don shugaban halitta, ya Allah, ka sa Aisha ta haifi ɗa namiji, ba wai don ba na son ƴa macen ba, sai don samun zaman lafiya tabbatacce a cikin gidana, ya Allah. Allah ka cika min burina, Allah ka amsa wannan addu'a. Dan alfarmar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Lokaci ne ya haɗa shi za ya raba 'yan makaranta daɗi, sauran ɗalibai yau dai.
Assalamu alaikum. To, alhamdulillah. To Allah ya raya. Allah ya raya ita kuma Aisha Allah ya ba ta lafiya. To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Yaya?
Aisha ta aihu. Ta haifi ya mace. Gobe za a sallame su za su dawo gida.
Kai, alhamdulillah. Alhamdulillah, wallahi na mata murna. Allah ya raya, Allah ya sanya alheri a cikin rayuwarta. Amma dai lafiyarta ko Aisha?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Gaskiya na mata murna.
Ah, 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 ah.
Ha.
Na?
Tun ɗazun fa nake ta neman ki, ashe kina cikin kicin. Dan Allah dan Annabi ki dinga rage wannan aikin. Bayan duk ga 'yan aiki na a cikin gidan nan.
To ai wannan ba aiki ba ne na a zo a gani. Kuma bai wuce aikin motsa jiki ba. Yau dan na taya abokiyar zama ta girki ai ba aibu ba ne ko?
Na ji, amma gaskiya ni ba na so tunda akwai 'yan aiki ki bari su dinga yi.
Gaskiya Aisha, na tabbata kina ƙaunata. Kuma na gode da irin wannan kulawa da kika mun. Allah ya bar mu tare.
To aje mu je.
A, ba ma ƙarasar ba?
Wasu za su zo su ƙarasa.
Allah.
Ɗa namiji da ‘ya mace.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah kai ne Allah, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin kowa da komai. Ya Allah, ina roƙonka da ka baiwa Binta ɗiya mace ba don ba na son ɗa namijin ba, sai don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gidana. Allah ka amsa min haka albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ɗa namiji da ‘ya mace duka baiwar Rabbu ce. Ɗa namiji, ‘ya mace, wanda ka samu kai godiya. In Allah ya so sai ya baki ɗa namijin da zai saki kuka. In ya so sai ya baki ɗiya mace, sanadin ta ni'ima ta sauka. Barwa Allah zaɓi uwar gida.
Alhaji. Tunanin me kake haka?
Ba komai.
Mu zauna ɗaya mai magana.
Ina jinki.
Alhaji, me yake damunka?
Na ce miki ba komai.
To shikenan. In kai baka da damuwa, ni ina da ita. Ni fa ko gaba ɗaya matsala ta ɗaya ce zuwa biyu. Ba wai na hana ka aure ba ne. Abin da nake tunani shine kar ka je ka yi amarya ta zo ta riga na haihuwa, saboda gaskiya idan ta riga na haihuwan ɗa namiji a cikin gidan nan, wallahi Allah zaman lafiya ya riga ya ƙare.
Haba Aisha. Haba Aisha. Ya kike fito da irin wannan maganganu kamar na marasa tawakkali haka? Da ɗa namiji da ƴa mace ina ce duk Allah ne ya yi su, duk kyautar Allah ne. Mu dai mu zaɓi mu roƙi Allah ya ba mu mafi alkhairi mana.
A'a, ba ɗaya ba ne, da bambanci. Ƴa mace nan tana zuwa, idan na haifi ƴa mace a cikin gidan nan tana girma ɗakin mijinta za ta fi ɗakin aurenta. Ɗa namiji ku ka gani shine magajin gidan nan.
Hello my dear. Na ce har yanzu biki zo da ruwan zafin ba, ga Binta da jaririnta har yanzu ba su yi wanka ba.
Lallai kam. Ni kake jira ma in kawo muku ruwan zafi su wanka? To wallahi tallahi har in dai ni zan kawo ruwa sai dai su riɓe ita da wallahi ba zan kawo ba.
Aisha, wace irin magana kike faɗa ne haka?
Oke, tambaya na kake wai me yake faruwa? Ai ka fi kowa sanin me yake faruwa. Ka fi kowa sani.
Lafiya dai.
A ba komai, Dr. Aisha ce take tahowa asibiti sai mota ta samu matsala. To shi nake ga ya kamata in je in karɓo ruwan zafin don kar a ɓata lokaci ko?
Sarki, dama na san sai dai haka. Ba ka da na san sai ta riga kowa zuwa nan wajen.
Eh, gaskiya gaskiya da ta zo. Bari in je sai in dawo.
A dawo lafiya.
Ki kwanta ki huta.
Dawo lafiya.
Assalamu alaikum. Aisha. Aisha, wannan ɗabi'a da kika ɗauko ba halinki ba ne. Ta ya za a ce abokiyar zaman ki ta haihu, tun da ta haihu kika juya mata baya gaba ɗaya, kin kasa zuwa ki taimake ta? Me faru? Me ta miki?
Kaga, ka san fa ni doctor ce, duk wannan abubuwan babu abin da ban sani akai ba. Duk wani ɗan adam da ka sani, ai guda biyu ake haifansa da shi. Ana haifansa da namiji, sannan kuma ana haifansa da mace. Tunda dama ita kake so ta samu namiji, ai gashi ka bata namiji.
To Aisha, saboda Allah, ni a wannan menene laifina? Menene na a cikin wannan?
Kana tambaya na menene naka? Tunda ita kake so ta haifi namiji, ai ta haifi namiji a cikin gidanka. Ni kuma mace kake so in haifa, ni kuma na haifi mace. Ko?
Yazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kwa nake neman tsari da kai. Allah ya mun tsari da sharrin ka saboda kai munafiki ne.
Aisha, yanzu ki kalli tsabar ido na, ki kalli cikin ƙwayar ido, ki kiran da suna munafiki.
Na kira ka da sunan da ya fi dacewa da kai. Wannan sunan shine daidai da kai.
Karki rusa aikin ki na baya.
Ke gaba ɗaya kin zauna sai wani kwalliya kike. Kin ga kika fito sai ka ce wata amarya. Ko da Allah ne sirrin ne.
Ai kai ne sirrin. To hankali na a kwance, ba ni da buƙatar komai. Ina ƙarƙashin kulawanka, ka ga ban da matsala.
Eh, wannan gaskiya. To me sauri kar me latti.
To shike.
Na ga ya kamata in buɗe miki ƙofa.
Ya kamata.
Eh, saboda sha'ani na tsaro. Yawwa! Uwar gida a gidana.
Munafiki, azzalimi, ina za ka riƙa? Wato kun mai ni yar gadin gidanku ko?
Aisha. Idan na miki laifi ne, ki yafe min. Wallahi ban san laifin da na miki ba. Idan kuma zamana ne a cikin gidan nan ba kya so, ki faɗa min in roƙe shi ya sauwaƙe min. Dan ke kika haɗa wannan auren, ba ni nace ina so ba.
Aisha, yau ko laifi ta miki a matsayinta na abokiyar zamanki, ‘yar uwarki, kuma ƙawarki ne ma fa. Bai kamata ki riƙe ta a zuciya, balantana fa babu laifin da ta miki.
Shikenan na ji. Tashi ku fita.
A? Mu fita?
Cewa fa ne ku fita min daga ɗaki. Abin da fa na faɗa kenan.
Aisha. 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 Binta. Binta, Aisha. Binta. Aisha. Binta. Aisha.
Ku haƙuri.
Mama.
Aisha.
Mama.
Aisha.
Mama. Mama.
Barwa Allah zaɓi uwar gida, haka shi ne magani, ko da kin ƙi, ko da kin so yarda yake so shi za ya yi.
Babu damuwa, amma mun samu mun mata treatment. Kasan ya kasance abin ya zuba mata ne, so ba za a iya ganin lahanin daga nan ba, zai iya mata lahani daga ciki. So amma an bata treatment da duk ya kamata, kuma alhamdulillah, insha Allah ina ganin ba wani problem. Yawa sai dai ita yar Allah dai da ikonsa ta farfaɗo dai yanzu, alhamdulillah. Sai dai takan ɗan yi magagi, amma ita ma mun ba ta wasu magunguna, ba wani damuwa insha Allah.
To amma likita, zan iya zuwa ita ma in ganta?
Ba wani damuwa, ba wani damuwa.
Rayuwa, rayuwa, mi dubanta, mu zamo masu yin tunani.
Assalamu alaikum. Aisha, ina son ki sa Allah a ranki, ki sa Allah a cikin zuciyarki, ki kuma yarda cewa Allah shi kaɗai ke ba da haihuwa ga wanda ya so.
To munafikin mata, munafikin Allah. Na faɗa maka daina saka Allah a cikin wannan zancen ko? Har idan kana son a zauna lafiya a cikin gidanka, sai ka samu ɗa namiji a cikin mahaifata.
Aisha, me yasa kike da irin wannan wauta ne da wannan rashin hankali? Eh? Ni nake da ikon sa miki ko kuma Allah ne yake da ikon baki ɗa namiji ko mace? Ni ba zan iya ba, wannan kaddara ce ta Ubangiji. Ni ba zan iya ba.
To shikenan naji. To ina mai tabbatar maka da cewa zaman lafiya ya ƙare a cikin gidanka har an ban haifi ɗa namiji ba wallahi.
Aisha, me yasa kike irin wannan tunanin ne? Wannan tunani irin jahilai ne fa. Eh? Wannan tunani ne irin na Yahudawa fa. Me yasa kike da irin wannan tunani ne da taurin kai haka? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma lallai in kika yi haka Aisha baki kyauta ba. Ke fa kika matsa mata sai ta auri mijinki. Yanzu kuma ta auri mijinki ki kafa mata karan tsana?
Ni fa Ummu ba fa wai karan tsana na ɗaura mata ba. Kowa mutum na duniya da ra'ayinsa. Wani za ki ga namiji yake so, wani kuma za ki ga mace yake so. Kuma kowanne da kika gani akwai hanyar da ake bi ake samun sa, amma ni dai namiji nake so, namiji nake buƙata a samun shi a cikin mahaifana.
Anya kalau kike kuwa Aisha?
Kalau nake Umma, lafiya na lau, ni dai kawai namiji nake so.
To idan na sake jin irin wannan magana daga bakinki, sai na ci miki mutunci.
Sai miyo nazari wani baya haihuwa.
Alhaji Musa, matsalar gidana tana matuƙar damuna Alhaji Musa. Na rasa yadda zan bullo mata, musamman ta gefen Aisha, a nan matsalar take.
To, ni na taɓa jin ma abin mamaki irin wannan. To ita an gaya mata cewar mutum shi ke da ikon sa a irin ɗan da yake so, walau mace ko namiji, a mahaifan iyalinsa. Ita ba ta san cewa Allah shi ke yi ba. To ba ma kai yake ita ta ma ji daɗi ta samu tana ma haihuwar har tana da zaɓi namiji take so ba mace ba. Ina ga waɗanda Allah bai ba su haihuwar ba gaba ɗaya ba, su kuma su yi yaya?
Wato Alhaji Musa, so da yawa idan Aisha tana magana akan wannan abu da kake bayani, sai ka san abin da ido na yake kallon ta da shi. Wallahi sai na mata kallon kamar ta samu taɓin hankali a ciki.
To lallai lalla kan akwai dukkanin waɗannan alamu a tattare da ita. Zancen kenan. In kuma ka san kai akwai inda za ka karkato ka samu wani mijin shi kenan, sai ka abin nan saka shi kenan kuma dai yanzu.
Wai ina tawakkalinki ya tafi kiyo nazari.
Aisha, hakika na tsinci kaina a cikin yanayi mai rikitarwa.
Duk faɗin duniya bani da aminiya da ta wuce ki. Amintan da ke tsakana da ke mashi sa kika jajirce cewa na auri mijinki. Amma gashi yanzu ina fuskantar matsala da ƙalubale daga gare ki. Aisha, dan Allah dan Annabi, idan na miki laifi ki sanar da ni. Idan kuma auren mijinki ne da ne ba kya so, dan Allah ki sanar da ni in sa shi ya sake ni. Dan ba na son in ganki a cikin damuwa. Kwanakin baya kika ce ba kya so ki gani a cikin damuwa, kin fi so ki gani a farin ciki. Haka zalika ni ma ba na son ganki a cikin damuwa, na fi so kullum in ganki a cikin farin ciki. Dan Allah ki faɗa min laifin me na miki.
Binta, kwantar da hankalinki, ni ban ga laifinki ba, kuma sannan ba da ke nake faɗa ba. Duk wannan abubuwan da kike gani tsakanina da mijina ne, don haka kamar babu ruwanki ko?
Aisha, dan Allah ina roƙon ki da ki yafe masa. Ko kuwa ki sanar da shi don ku samu ku yi sulhu.
Kar ki damu, don lokaci zan sanar da shi. Kar ki ɗaga hankalinki in dai akan wannan ne.
Ɗa namiji da ƴa mace duka baiwar Rabbu ce. Ɗa namiji, ƴa mace, wanda ka samu kai godiya.
Alhamdulillah. Ba komai ne ya tara ma wannan wuri ba don mu kawo ƙarshen fitina da ta taso a wannan gida. Aisha, ina son jawo hankalinki game da ikirarin da kike yi na cewa ɗa namiji shi ke da ikon ya haifar da dukkan abin da ya ga dama. Ba haka ba ne. Allah shi ke da iko ya haifar da dukkan abin da ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama. Wannan duka yaudara ce ta Yahudawa suke wa musulmai.
Gaskiya.
Don haka nake jan hankalinki akan wannan ikirarin da kike yi. In ba haka ba, don in baki daina ba, shi zai kai ki ga hallaka. Ki yi biyayya ga mijinki, ki kuma riƙi ‘yar uwarki abokiyar zama. Don haka, game da wannan maganganu da na yi, idan akwai mai magana, to bismillah.
To shikenan, na ji. Na ji dukkan abin da kuka ce, amma ina son ku sani, ni na san abin da ku ba ku sani ba a matsayina ta likita. Kowane mutum na duniya da ƙwansa guda biyu ake haifansa. Ana haifansa da ƙwansa namiji, ana haifansa da ƙwansa mace. A duk lokacin da namiji ya sadu da mace, idan ƙwansa namiji ya haɗu da ƙwansa namiji, namiji za a haifa. Idan ƙwanta na mace ya haɗu da ƙwansa na mace, to mace za a haifa. Kun ga kenan ina da hujja akan wa'innan abubuwan da na faɗa, ina dalili akan su ko?
Aisha, ƙarya ne wannan magana. Kamar abin da na gaya maki ne a baya, yaudara ce da Yahudawa suke maku. Don haka ki gaugawan janye wannan ikirarin. In ko ba haka ba, zai kai ki ga halaka.
Gaskiya.
Naji dukkan abin da kuka faɗa, amma kun san me nake buƙata yanzu? Abin da nake so shine ku gaya mishi ya saka min ƙwai namiji a cikin mahaifata.
Aisha, lafiyan ki kalau kuwa? Ko dai kin samu taɓin hankali ne bani da labari?
Aisha, cikin hankali take wannan magana kuwa? Subhanallah.
Ke, tashi mu tafi. Tashi!
Mai ƙyale ni wasa da kanina.
Min ƙyale ki, ki wasa da ƙaninki Khadija, ni ke gaya wa haka?
Karki rusa aikin ki na baya, hanyar ladan ki kar ta yi gargada. Ki tunani kin ji uwar gida, auren ga aiki ce sanadi. Nema alkhairi Rabba zai miki, kar ki zaɓi san zuciyarki. Allah ya tsara komai yadda ya so hakan za ya yi.
Alhaji Musa, wannan al'amari yana matuƙar damuna, yana ɗaure min kai. Ka duba ka gani, duk da mun kira malam ya zo ya zauna, aka yi wa Aisha nasiha, amma gaba ɗaya ki ɗaya ta ki ɗauka. Ba ta ma san ana yi ba.
Alhaji Muntaka, ga wata shawara.
Na.
Me zai hana ba za ka raba musu gida ba? Saboda ba don komai ba, domin gudun kada wata rana ka dawo ka tarar an aikata wata aika-aika. Saboda gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ka yi haƙuri. Ni gani ke kamar Aisha tana da taɓin hankali. Ya rara mu.
No. Assalamu alaikum. To. To. To shi ke. Alhaji Musa. Ba Allah mu je wani waje.
Kalla?
Eh.
Akwai abinci a wurin?
Dan Allah, dan Allah.
Ɗa namiji da ƴa mace duka baiwar Rabbu ce. Ɗa namiji.
Alhaji, ina mai roƙonka da kai haƙuri ka sauwaƙe min, domin zamana da kai babu abin da ya ƙara maka face tashin hankali da ɓacin rai. Zan tafi na barka ni da ɗana domin samun kwanciyar hankali. Za mu ƙaurace muku ko da zaman lafiya zai wanzu a gidanka.
Binta, ki daina faɗin irin waɗannan maganganun marasa daɗin ji. Binta, ba zan iya rabuwa da ke ba domin ke da ɗanki kun zamo wani sassa daga cikin ɓangaren jikina. Kun zamo hasken cikin idaniyana. Binta, na miki alƙawari zan baki dukkan wani kulawa a cikin rayuwarki. Don Allah.
Alhaji, ba zan iya ci gaba da zama a inda ake farautar rayuwata da rayuwar ɗan da na haifa ba. Ya zama wajibi ne na nema wa ɗan da na haifa da ni kaina farin ciki. Kuma hakan ba zai samu ba har sai ka sauwaƙe min domin samun zaman lafiya wani kaina da kai kanka gaba ɗaya.
Binta, ni ba zan iya saka ki ba. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke da ɗanki ina ƙaunar ku kuma ina tare da ku.
Ɗa namiji da ƴa mace duka bayan rabu ne.
Baiwar Allah, taimako nake so ki mun.
Faɗi taimakonki, idan ina da hali zan yi miki.
Don Allah, don samu wuƙa.
Wuƙa? Ke ku baiwar Allah, me zaki da wuƙa?
Zan kashe kaina.
Kisa kuma? Ke ku baiwar Allah, wanne irin ɗanyen aiki ne haka?
Mai zai sa ki kashe kanki da kanki? Ba kya tunanin abin da za ki tarar a lahira? Sannan wanne irin hali ɗanki zai shiga idan ya tashi ya ga kanshi a gaban kishiyarki? Ya tarbiyyarsa za ta kasance?
Ina cikin wani hali da kowa ya kamata ya tausaya min a wannan duniya. Wannan kisa da nake so na yi shine mafita. Zan huta da tsangwama.
Yunƙurin kashe kanki ba shine mafita a gare ki ba. Don kuwa wannan jarabta ce daga Allah. Don haka ki karɓe shi a yanda ya zo miki.
Maganan ki gaskiya ne, amma gaskiya ba zan iya ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan hali da nake ciki ba. Kin ga idan na mutu kowa ya huta, ni kaina ma na huta.
Rayuwa, rayuwa, mi dubanta.
Wajibi ne a gare ka wato ka yi tsayawan tsayin daka a gidanka. Da ba don Allah ya sa ma'aikatan suna nan kusa ba, da ba a san abin da zai faru a tsakaninsu ba.
Likita, insha Allah zan iya ƙoƙari na akan wannan shawara da ka bani. Zan yi yadda ya kamata.
Ya zama maka kuma dole ka raba gidansu, ma'ana ka raba su wuri zama wuri ɗaya, ko kuma ka nemo wata mafita da za ta fi alkhairi a gare ka, amma barin su wuri ɗaya to lallai akwai wata matsala babba.
Haka ne. Likita, ba damuwa, na gode. Zan zauna in yi shawara akan wannan abu da ka faɗa. Allah ya saka da alheri.
Amin sun mai.
Na gode.
To wallahi mun dai ba da cigiya kuma muna sa ran insha Allah za a ganta. Amin ya sa wallahi. Amin.
Hello, assalamu alaikum. To alhamdulillah. Yanzu yanzu nan ko insha Allah. Na gode, na gode sosai. Masha Allah. Alhaji, wai an ga Binta a tashan mota tana ƙoƙarin shiga mota ta bar gari. Ai sai mu je.
Ka ji ka tona al'amari kuma. To ai Allah.
Binta! Binta, dan girman Allah ki rufa min asiri. Ki taimake ni dan Allah kar ki tafiya nan. Tafiya ki rufin tonan asiri ne a gare ni ba. Binta, Binta, dan Allah ki.
Ba dan komai, don Allah ki duba yaron nan kai salwantar da rayuwarsa. Yawa ga yar wacce nan. Yi mata magana dan Allah.
Kar ki zaɓi son zuciyarki, Allah ya tsara komai yadda ya so hakan za ya yi. Ɗa namiji Ba